Kibiyar ajali, kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Yes, why?
Bafansi ne.
Yala, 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 mene bata maka riga ka?
Akwai matsala.
Wace matsala kuma?
Babba.
Me ya kawo ta ɗakin ka?
Ban sani ba.
Waye kashe ta?
Wallahi shi ma ban sani ba, Badura.
A mun samu kiran gaggawa nan hotel din cewa an yi kisan kai.
Kisa kuma a nan hotel din?
Of course.
Kana taku ɗaya na biyu a lahira za ka baƙunta.
Fadil mutumin kirki ne. Kai ma ka san haka. A cikin abubuwan da Fadil zai iya yi, banda kisan kai.
Shikenan Badura, zan tafi. Sai gani na biyu. Amma kake tunanin kin yi nasara a kaina, saboda ba a gane jarumi har sai yaƙi ya ƙare.
Na yarda da tarbiyyar Fadil 100%. Amma ban san me zan ci akan wannan case ɗin ba. I'm confused.
Ina Fadil?
Wallahi ban san inda yake ba.
In charge.
Da Allah kanka tafar min da abba na.
To me kuke nema da ni da kuka kawo nan kuka ɗaure ni?
Lokaci yayi da ya kamata ka san komai, Fadil.
Nan tsibirin a kewaye kake da yarana. Mutuwa za ka wa kanka kana da ƙuruciyarka.
Kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Halifa, duk wani abin da za a gaya ma akan matan nan, wallahi ba gaskiya za a gaya ma ba. Ni kaɗai ne zan iya gaya maka gaskiya.
Hakika yaya, kana neman taimako.
Taimako kuma? Wani iri? Ban fahimce ka ba.
Dole ne sai an dage a kanka, sai an dage da roƙon Allah.
Roƙon Allah?
Akan me? Me ya faru?
Al'amarin naka ne yayi nisa, ban yi tunanin ya kai haka taɓarɓarewa ba.
Kai ma mahaukaci kake kallo na? Kai ma kallon da kake min kenan, Halifa?
A'a yaya, ba haka nake nufi ba. Ina dai nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Na rantse da Allah na fi ku hankali. Kuma duk abubuwan da nake yi akan daidai nake yi. Ku ne dai ba akan daidai kuke ba.
Kai ne kake kallon haka, amma ni na san cewar ba haka bane.
Wa alaikum salam. Halifa, kaga matata? Ita ce maman Jiniyo. Ita ce. Ga ta nan?
To ai, wa kake nuna min ne? Ni ban ga kowa ba, wa kake nuna min?
Haba Halifa. Ka ganta? Ita na sani, ita na aura, ita ta haifi Jiniyo, ba waccar ba. Ita ce matata. Ita ce kuma maman Jiniyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Wa kake nuna min ne? Ni ban ga kowa ba.
Ga ta nan? Ga ta nan, Halifa?
Ya. Wace matar taka?
Ga ta nan ta wuce? Ga ta nan kana kallon ta, Halifa?
Wa kake nuna min? Ni ban ga kowa ba.
Ita mana.
Ni dai kana ta nuna min guri tunda muke zaune a gurin nan ba wanda naga ta wuce.
Har rantsuwa kake, Halifa?
Eh.
Zo mu je in nuna maka ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun haukata mun wana wallahi, sun haukata mun shi. Allah na. Ya.
Na?
Wannan da kake nuna mun ita ce matar taka?
Ita ce. Ita ce, Halifa.
Ka tabbata ita ce matar taka?
Na tabbata Halifa, ita ce. Maman Jiniyo kinga. Juyo fuskar ki Halifa, tabbata cewa ke ce. Juyo fuskar ki dan Allah.
Alhamdulillah. Na ji daɗi da Allah ya sa ka gane ita ce maman Jiniyo. Kaga yanzu magana ta wuce kenan.
Ban yadda ba. Ba ita bace maman Jiniyo.
Baka yadda ba kace?
Eh.
Amma kai ka faɗa min da bakinka cewar ita ce. Dan me yanzu zaka canja kuma?
Saboda ba ita ɗin bace. Shi yasa nace ba ita bace. Ni kuma gaskiyar magana ba zan taɓa yadda da matar da ba tawa ba kuma a ce ita ce matata. Ba zan yadda ba, Halifa.
Ba wani ne ya ma dole ba. Kai da kanka ka tabbatar da cewar matarka ce.
Amma sanda nace matata ce, matata ɗin ce. Daga baya kuma sai na fahimci cewa ba ita ɗin bace.
Kai, ban yadda babu abin da yake damun ka ba yaya. Ba lafiyar ka kalau ba wallahi.
Ni ɗin?
Kai ɗin fa, lallai akwai abin da yake damun ka.
Menene yake damuna?
Gushewar hankali.
Gushewar hankali kuma?
Eh.
Me kake nufi, Halifa?
Da yawa abubuwan da kake aikatawa ba a cikin hankalinka kake yi ba, kai kanka baka san kana yin su ba.
Ba a cikin hayyacina nake ba? To me nake yi wanda ba a cikin hayyacina nake ba? Halifa, wani abu ka ga ina yi kake zargin cewa ba a hayyacina nake yi ba?
Tabbas, sabida baka iya gane abin da ka aikata ba a cikin hayyacinka kake ba, sai bayan ka aikata kake iya gane me ka aikata.
Okay. Saboda kawai ina yin abin da ya dace shine ya zama bana cikin hayyacina?
Wannan abin da kai kaɗai ya isa misali.
Da farko na ce matata ce. Daga baya kuma na gane cewa ba matata bace, kuma zo na ce ba ita din bace. Wannan abin da na yi, Halifa, kowa ma zai iya yin haka.
Yaya kenan. Kai ne kake ganin kowa zai iya yin haka, amma ba kowa ne zai iya yin haka ba. Kai ma ɗin saboda ka tsinci kanka a cikin wannan masifan ne.
Babu wani yanayi da na tsinci kaina a ciki. Ku ne dai kuke cikin yanayi, Halifa.
Matar ka fa da ka kalla ka ce ba ita bace.
Saboda ba ita din bace, shi yasa nace ba ita bace, Halifa.
Yaya, ita ce, ita ce, wallahi ita ce, kai ɗin ne dai kawai sai a hankali.
Tabbas kana cikin ɗimuwa, Halifa. Allah ya gane da kai gaskiya.
Aban Jiniyo, bismillah ku, abinci ya zama ready.
Abinci kuma?
Eh mana.
Na gaya miki ina buƙatar abinci ne?
Ai ba sai ka gaya min kana buƙata ba.
Ba na ci.
Saboda me?
Babu dalili, ko za ki mun dole ne?
Amma ai ba haka muka saba ba.
Ba zan taɓa cin abin da ya fito daga hannunki ba, saboda ban san mugun nufinki a kaina ba.
Yanzu a tsakanin mata kai ta kawo kana tunanin zan iya cutar da kai?
Ƙwarai kuwa, don ko kashe ni za ki iya yi.
Haba, dan Allah dan Annabi ka daina faɗa irin wannan maganan mana.
Na faɗa ɗin. Da ganin wannan matar muguwa ce.
Sorry, anti, ki haƙuri dan Allah, kada maganganunsa su ɓata miki rai.
Kar ka damu Halifa. Ba komai, inda sabo ai na saba.
A faɗa a gane wannan aikin malami ne. In ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne ya kuma lura.
Wai wannan kuma ke kira na? In san wannan number ba. Kuma waye? Shi ya sani. Waye kuma wannan da Allah? Wai waye ne?
Za mu yi wa matarka kunduwa kunduwa mu zuba ta a cikin kwali. Mu gaya maka inda za ka je ka ɗauke ta.
Dan girman Allah ku ya haƙuri ku rufa mun asiri. Wallahi iyakacin miliyan 40 ne kaɗai da ni a ƙasa. Ku faɗa min inda zan kawo muku kuɗin.
Ni fa lokacin kallon wawiya nake ma kaina. Saboda tun lokacin da na yi sallah, na yi sujada, ba abin da nake roƙon Allah sai kai.
Ai Samira, duk wani mamaici da za mu yi na fayyace yadda muke ji game da juna, mun riga mun san shi tun a baya. Komai za mu faɗa maimaici ne. Domin mun daɗe da narkewa a cikin so da ƙauna.
Ƙwarai da gaske. So?
Ni kuwa tambaye ki mana.
Na jin ka.
Ni kuwa abin da nake son tambaye ki shine, me yasa ni da ke junanmu kawai muke so, amma ba ma son abin da ɗayan mu yake so?
A'a barista. Duk abin da kake so ni da ina so. Sai dai kai ne baka san abin da nake so.
Ba duk abin da nake so kike so ba. Ko yanzu ma abin da nake so ai ba san sa kike ba.
Haba barista. Duk abin da kaga ka so ban so ba, to ba abu ne mai kyau ba. Amma menene ka so da ni ba na so?
Amincewarki akan shari'ar gidan Alhaji Hadi Jakada. Me yasa ba za ki amince ba?
Saboda ba alkhairi ba ne.
Ki daina fakewa a bayan alkhairi, kina yaɗa sharrin abin da na zo da shi. Abin da fa nake buƙata ba dan ni kaɗai nake ba, abu ne da zai kawo mana ci gaba ni da ke.
Barista, abin da kai kake so ba alkhairi ba ne, ni kuma abin da nake so shine alkhairi.
Mai da rayuwar ɗan da muka haifa baya, ko ɓata min rai, ko kuma ƙin amincewa da buƙatuna, wanne ne alheri a cikinsu?
Barista, ni ban san me yasa kake son yawan hura wuta akan wannan maganan ba. Dan girman Allah, please, mu bar maganan nan.
Wannan maganar yanzu na fara, kuma nan gaba babu da wani yaren da za ki zo ki faɗa min cewa kina so na in yadda. Yanzu dama tana hannunki, ki yadda kike so, amma ina so ki sani sannan a hankali damar za ta dawo hannuna, kuma yadda na dama haka za a sha, ko kina so ko ba kya so.
Oga, me kake nufi da yadda ka dama haka za a sha?
Kamar yadda kike a yanzu.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Kamar yadda kike gudanar da abubuwan da suke cikin gidan nan. Yadda kike so haka ake yi, yadda kika dama haka ake sha, kuma babu wanda ya isa ya canza ki.
Amma idan ka ce haka baka min adalci ba.
A tunaninki ko?
Har a naka ma. Me ka nema ka rasa a gurina? Da me na rage ka?
Ki rage ni da abubuwa da dama da yawa. Kamar misali a yanzu abin da na ce ki yi kin yi?
Oga, wannan baya ɗaya daga cikin hakkinka a kaina. Wannan maganan fa da muke yi bai shafi rayuwar aurenmu ba. Ko maganar da muke magana ne da ya shafi aure.
Na yadda bai shafi rayuwar aurenmu ba. Ashe yadda nake tunanin na kai a zuciyarki ba haka abin yake ba.
Ya kai oga. Amma banda abin da zai sa in kasa kare kaina gurin Ubangijina. Dan Allah, ka zo da abin da Allah ba zai fushi da mu ba. Ko ma menene wallahi zan yi.
Ban da wani abu da nake so ki min face wannan. Ki wannan. In yi so daga wannan duk wani abu da na sa ki karki.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zai yiwu ba.
Ba ki so zaman lafiya ba kenan.
Yanzu akan na ki amincewa da son zuciyarka shine ban so zaman lafiya ba?
Ni kike gaya wa haka?
Akan kiyaye dokan Ubangiji, ba abin da zai gagare na faɗa. Dan na fi tsoron Allah fiye da kai. Na zaɓi in rayu da fushinka fiye da fushin mahaliccinmu. Kai fushinka fa na iya nan duniya ne. Wata rana zai wuce, na Ubangiji na fa tun a duniya zai fara kama na har zuwa kabarina. Oga, dan Allah ba ma wannan rayuwa, kan mu fara.
Na ji, amma na so ki riƙe wani abu guda ɗaya. Kada ki manta da wannan rana. Duk maganganun da kika faɗa ba na so ki mance da su, saboda zan tuna miki. Akwai ran da ya za ta je gidan ƙanwarta.
In magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce.
Hujja, hujja, hujja.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Dan Allah ya ruwa, ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family, inda ake sayar da turare.
Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kaga na sake dawo.
Eh Hajiya, na kin sake dawowa.
Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yadda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake buƙata a cikin shagon nan.
Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah.
Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2. Shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a ƙofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aurena. Sannan kuma abu mafi mahimmanci, ka haɗa ni haɗi na musamman.
Wannan ita ce Kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe, kamar kayan ki an kawo miki daga wajen dry cleaning kin jera su, sai ki bi su da wannan Kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na Dilka ne.
Kawai zaki ajiye shi a bayi kullum ki riƙa wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗaya kina wanka da sabulun, kamar kin yi dilka. Wannan kuma na chef ne, zaki ƙara chef in kana so ka ƙara chef ɗinka sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe ɗaya da daddare, kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne, shi kuma ci haba da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki ɗaura a baki, ta Maiduguri ce, akwai sinadarai da a cikinta. Ok, sai wannan royal jelly na shekara ɗaya ne, ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe ɗaya da daddare, yana sumucin lumi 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 haka zaki ga jikinki ya koma. Ok, to ga farar humra. To ai nesa ce ta zo kusa hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah kuma cikin farashi mai sauƙi.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Wai waye ne? Kai, Allah ya sauke. Wane ne? Na zuwa.
Barka dai.
Barka za.
Kin ga na manta aibin kuma. Yawa.
Amma fa gidan
Bismillah. Assalamu alaikum.
Haba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah ku. Ina nan ni har na fara gajiya da jira.
Ayya.
Ita tana ta kicin ana ta abun da. Amarsu?
Ai ga aibin ma.
Masha Allah. Kai.
Habibi.
Na'am.
Ka ga abin da na gani kuwa?
Ni ma kan in ce kin ga abin da na gani kuwa?
Yaya? Gida yayi kyau ko?
Gaskiya gida yayi kyau.
Masha Allah. Wannan shine aikin Gilos Deco.
Gilos Deco dai?
Kwarai da gaske. Gilux Deco.
Gilos Deco su ne lamba ɗaya wajen kankaro hasken gini wajen fenti ko POP. Za su yi maka gini gida na ƙawa da ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Gilas Decoration Global Service Nigeria Limited.
Sun ƙware wajen iya finishing na gida.
Kamar pillars, waterfalls,
All design da kuma POP design kowane iri.
Tabbas idan kana so a yi maka finishing na gidanka
ya zama na daban da na kowa.
Sai kamfaninmu na Gilux ka ga an maka fenti na gidanka kala-kala.
Ta yadda kowa ya kalla sai ya yaba.
To ka nemi Deluxe Deco domin kecare ni.
Gilos Decoration mu.
Ne lamba ɗaya.
Gaskiya ne, inda maganar finishing na gida hake. Gilos Decoration Global Service Limited su ne ƙarshe. A kammala ma gidanka a yi maka finishing na gani na faɗa kamar a ƙasar Turai. Babban ofishinmu na nan a garin Abuja, a Bore Suleiman Mechanic Village Abuja, ko kuma garin Kaduna, Kano, Lagos, Gombe, Maiduguri, Enugu, Cross River, Minna da Taraba. Ku kira wa'annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku domin kasuwanci. Gilos Decoration, masu ƙure adon gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Oga. Ina maka magana ka yi shiru, ko baka ji abin da na ce ba ne?
Na ji mana.
Amsa ne ba ka yi ba kenan.
A ko ban amsa da baki ba, a yanayi na ya nuna cewa na amsa miki, tunda na jiyo da hankali na gare ki na bar abin da nake.
A yanayin haka ba hujja ba ce. Na fi buƙatar ka amsa min da bakinka.
Kada ki tunanin akwai wani abu mai muhimmanci a tare da ni. Kawai ki faɗa min abin da ya kawo ki.
Shikenan, tunda haka ka ce. Za mu je unguwanni da Maryam yanzu.
Kawai ki tafiyar ki, ba sai kin gaya min ba.
Ba sai na gaya ma ba? Me kake nufi?
Ah, ke ma yanzu aikin zama oga.
Na zama oga kuma?
Ah, eh mana.
Bai kamata ka ce min haka ba, tunda ba zaman kaina nake ba. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Na san ba zaman kaina ki kike ba. Zama na kike. Amma kuma a ayyukanki da yadda kike nuna kwata-kwata bai nuna hakan ba. Shi yasa na faɗa miki haka. Kada ki fassara wannan abun da wani abu. Saboda daga lokacin da muka fara tsayawa a gaban alƙali, ina faɗa kina ƙaryata, na san isarki ta kai wanda za ki iya aikata ko ma menene ba tare da sani na ba.
Okay. Hujjar da ka dogara da ita kenan shi yasa kake gaya mana maganganun? A ƙwarewarka da iliminka da wayonka, bai kamata ce kana gaya mana irin wannan maganganun ba. Ya kamata ka nemi wata hujjar da zaka dogara da ita, amma ba wannan ba, shine zaka burge ni.
Ina so ki sani idan an ƙi tsohuwa don mita, wata ran za a neme ta don jiran yara.
Na san irin raɗaɗin da kike ji a cikin ranki sakamakon waɗannan abubuwan da suke faruwa. Amma ina da damar da zan roƙe ki, ki dinga sassautawa kanki, haka ita kaɗai ce mafita.
Halifa, na rasa inda zan sa kaina. Duniya ta daina mun daɗi. Kuma ya tsaya mun cak.
Na sani Anty Zainab, komai zai iya samun ki. Ni dai fata na kawai ina roƙon ki dan Allah dan Annabi ki dinga sa haƙuri a ranki.
Wallahi tun da nake ban taɓa ganin juyayyen al'amari irin wannan ba.
Ni kaina ban taɓa gani ba.
Ka ga halin da nake ciki ko Halifa?
Na gani. Wai dan Allah Anty Zainab in tambaye ki. Tun yaushe wannan al'amarin yake faruwa?
Ya kwana biyu.
To amma me kika yi masa yake gudun ki haka?
Babu abin da na yi masa. Rana tsaka ya zo ya ce bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, ni ba ma matarsa ba ce.
Kuma ba kya tunanin yaya yana yin shaye-shaye?
Gaskiya ba abin da yake sha saboda ban ga wata alama ba.
A tunaninki me kike da sun ya sa ya juya miki baya haka?
Ban kawo komai a raina ba. Kawai na fi tunanin raba ni ake so a yi da shi.
Kina zargin wasu ne?
A'a.
Ko a cikin ƙawayenki babu wanda kike zargi?
Babu.
Babu wata wanda kika sani Da take adawa da aurenki da Yaya Nazir? Kin san komai ƙanƙantar adawarki da wata za ta iya nuna miki. Don haka ina so ki tara hankalinki guri guda, ki tuna, ki faɗa mu.
Ke Rukayya, sai kallon falon nan kike kamar ba ki taɓa shiga falo ba.
Ban gane ban taɓa shiga falo ba. Wallahi Farida, ni na san baƙin cikin da nake ji a raina. Zuciyata kamar za ta fashe nake ji.
Saboda me? Me ya faru?
Saboda ba ni ce matar gidan nan ba. Na so a ce Nazir Ciroma ni ya aura ba wannan jakar matar tashi ba.
Da Zainab Wakili ta san kina son Nazir Ciroma tun kafin su yi aure. Kar fa ki manta ba ƙaramin tashin hankali kuka yi da ita akan hakan ba. Kun shafe shekaru da dama kuna gaba da ita akan Nazir. Sai da ƙyar aka shirya ku. Dan Allah, dan Annabi, ki rufa mana asiri. Ki bar wannan abin a ranki. Kar ki bari ta gane. Dan Allah ki bari mu fita gidan nan lafiya.
Kowacce ta zuba da kanta, ba wacce zan zubawa. Ku sha drinks, abinci ya kusa zama ready.
An ce baƙonka annabinka.
A'a Farida, gyara kalamanki. Annabi na daban, baƙona daban.
Marar mutunci.
Yanzu kina matsayin matan gidan nan? Ki rasa abin da zaki kawo mana sai wannan wulaƙantaccen lemo? Ai bari ki ji in gaya miki. Ko aiki nake a cikin gidan nan, na fi ƙarfin na kawo baƙi na wannan wulaƙantaccen juice ɗin. Me za a yi da shi?
Haba Rukayya, wace irin magana ce kike faɗa haka?
Farida, da Hausa fa na yi wannan magana, ba da wani yare ba. Ya kamata ku gane me nake nufi.
Bai kamata kina irin wannan ba.
Wallahi Farida, da ni na auri Nazir Ciroma, ba za ku zo gidana in ɗauko wannan wulaƙantaccen juice ɗin, ɗan iskan juice ɗin in kawo muku cikin gidan nan ba.
Bai dace ba irin abin da ke faɗa. Tashi mu tafi.
Wannan abin da take yi, ai ba sabon abu ba ne a gurina. Na daɗe da sanin cewar ba ta son aurena da Nazir Ciroma.
Gaskiya Rukayya baki da mutunci. Abin da kika yi sam bai dace ba.
Zainab, bai kamata ba ki ɗauki wannan abun faɗa ba. Ko da yake dama an ce gaskiya ɗaci ne da ita, amma ni ba da faɗa na miki ba, wasa nake miki.
Da ke ya dace ko duk baƙin cikinki haka zaki haƙura kuma ki ƙyale ni.
Dalla malama dakata, me zaki mun? Me kika isa ki min?
Banza maci amana munafuka.
Zainab, bai kamata ranki ya ɓaci akan abin da na faɗa miki ba. Kamata yake tsaya ki nazari akan abin da na faɗa.
Algunguma Allah ya wadaran wannan baƙin halin naki, Ruƙayya. Ki fita daga harkar mijina Ruƙayya, in ba haka ba wallahi sai ne miki abin da ba za ki taɓa mantawa da shi ba.
Da na san abin da zaki zo ki kenan. Wallahi da ba zan taɓa binki ba, ke ma kin sani.
Farida, idan ke ba za ki iya faɗan gaskiya ba, to ni zan iya faɗan gaskiya ko a gaban wane ne. Idan ke ba za ki iya zama ba, ga hanya nan za ki iya tafiya, amma ni ina nan.
Za ki fitar min daga gida ne ko kuwa? Da ke nake Ruƙayya.
Na san baki da labarin mijinki zai ƙara aure nan kusa ko?
Zainab, in ke 'yar halak ce, ki jira na je na dawo.
Aikin banza an jika ba a tsami ba. Aikin banza aikin wofi, horon banza kawai.
Wuce mu tafi. Na ce da ke ki wuce mu tafi. Ba na son masifa. Duk abin da ta yi miki, ke kika jawo, baki da gaskiya. Dan ke kika zo gidanta.
Farida, wallahi tallahi babu inda zan je har sai ta dawo na ga abin da za ta yi.
Gida in ba haka ba wallahi zan kashe ki.
Dan Allah ki yi haƙuri, za ta fita.
Ki fitar min daga gida na ce ko in kashe ki.
Ki yi haƙuri Zainab. Za ta fita.
Ta fitar min daga gida ko kuwa ni ce ajalinki.
Za ta fita yanzun nan.
Haba Zainab. Haba ki haƙuri mana. Kin ma fa kin san duk abin da na faɗa miki wasa ne. Ai babu yanda za in zo har cikin gidanki in ce miki mutunci. Wasa ne, ke ba ƙawata ba ce, dan mun yi wasa ai ba wani abun ba ne. Haba dan Allah.
Wallahi babu sassauci ga duk wacce ta yi yunƙurin datse igiyar aurena. Wallahi sai na ga bayanta.
Ko ni ce?
Ko uwarki ce?
Uwata? Ke dalla malama dakata. Kada ki fake da wannan maganganun namu. Ki sako min iyayena a ciki saboda iyayena na san darajar su. Kar ki ƙara sa iyayena a cikin shirmen mu. Kin gane ko?
Akan mijina wallahi zan iya ware rana na shiga har gidanku na zagi uwarki kuma na fito.
Shege
Dan Allah ku bari. Dan Allah ku bar wannan magana.
Mu tafi Farida, mu tafi.
Zainab, saƙona na ƙarshe shine nan ba da jimawa ba mijinki zai ƙara aure. Kuma dole sai kin neme ni. Za ki ce na gaya miki. Sha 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 mara tunani. Mu tafi.
Don Allah in ba damuwa ku zo mu koma ciki. Idan kin san komawar mu ciki, fitina za ta zama. Ki bar mu mu tafi. Dan Allah ki bar mu mu tafi. Wallahi ba na son tashin hankali. Rukayya mu je.
Dakata Farida, da Allah mu koma ciki.
Komawar mu ciki tashin hankali ne.
Farida, sanin kanki ne ni bana tsoron fitina. Sannan kuma na san babu abin da ta isa ta yi min. Ko da zan koma ciki na rasa rayuwata, to sai na koma. Idan ke ba za ki koma ba, to ni zan koma.
Babu ma abin da zai faru.
Me yasa kike so mu koma ciki?
Magana za mu. Rukayya, don Allah ki faɗa mu waye ya gaya miki mijina zai yi aure? A ina kika sani?
Zainab kenan. Shi yake gaya min da bakinsa.
Shi ya gaya miki fitace?
Ƙwarai da gaske. Bai gaya miki ba ne?
Ta yaya zan sani?
Gaskiya ne. Ba lallai ya faɗa miki ba. Saboda kin san dama maza munafukai ne. Tunda ba abun alheri yake son yi ba.
Rukayya, kin san wacce mijina zai aura?
Zainab kenan. Na sani, amma ba zan faɗa miki ba.
Kar ki min haka Rukayya. Don Allah ki gaya min wacce mijina zai aura.
Idan na faɗa miki, me za ki?
Ni dai don Allah ki gaya min, ba abin da zai faru.
Kar ki gaya mata Rukayya. Idan kika faɗa mata duk abin da ya faru, ke kika haddasa shi.
Babu ma abin da zai faru Farida. Na yi miki alƙawarin haka.
Da babu abin da zai faru, da ba za ki matsa sai kin san ko wace ce ba.
Zan san ta ne domin in san irin shirin da zan yi mata kafin ta zo.
Ni dai hankalina bai kwanta da ta gaya miki ba.
Rukayya, don Allah ki gaya min wace ce mijina zai aura. Haba ƙawata.
Ni mijinki zai aura.
Nan take ta tabbatar min da hakan, kuma na yarda da ita.
To amma me yasa kika yarda da ita?
Rukayya ba ta ƙarya. Duk abin da ta san ta aikata ba za ta ɓoye min ba.
Ta baki wata hujja da za ki tabbatar da abin da ta faɗa gaskiya ne?
Ba ta nuna min ba, amma tunda ta faɗa na yarda.
To amma bayan ta tabbatar miki da ita zai aura, menene ya faru?
Ban wanye lafiya ba.
A faɗa a gane wannan aikin.
Amma na yi mamakin maganar da kika faɗa.
Zainab, mamakin me kenan?
Da kika zo cikin gidana kike gaya min cewa ke mijina zai aura.
Namiji kenan.
Na ɗauka bala'i da masifar da muka yi a baya ya sa kun rabu, ashe kuna tare.
Ni na bar shi, shi yake bibiya ta.
Ban zaci Nazir zai ci gaba da mu'amala da ke ba. Na ɗauka ya bar ki har abada.
Me yasa kika zaci haka?
Saboda na yarda da miji.
Kin yi babban kuskure a rayuwarki, saboda ba a yarda da namiji. Namiji ba abun yarda ba ne.
A'a Ruƙayya, kada ki kulla abin da ba za ki warware ba.
Kin ga Farida, ki bari na faɗa mata waye namiji.
Ke da ba aure kika yi ba? Da wani namiji kika yi rayuwa? Me kika sani akan namiji da za ki sanar mata?
Ko ban san komai akan ɗa namiji ba, amma na san mijinta. Bari ki jin gaya miki Zainab, duk yanda kika kai ga san ɗa namiji, wallahi sai ya cutar da ke. Bari ki jin gaya miki, ko da a ce naman jikinki kike yanka kike bashi yake ci, wallahi sai ya ci amananki. A tunaninki, duk girman gidan nan, ke kaɗai zaki zauna ki rayuwa a ciki kenan?
Ban san da haka ba, amma yanzu na sani. Zai gane kuransa. Ni zai ci amana?
Ai ki riga kin makara. Lokacin ɗaukar mataki ya riga ya ƙure.
Ban makara ba, za ki ga matakin da zan ɗauka.
Zainab, kada ki tasan ma ɗaukar wa kanki kowane irin mataki akan mijinki. Yin haka ba zai zama miki alkhairi ba, sai dai ya zama miki fitina.
Wace iriyar fitina kuma?
Lalata aurenki ba abin da fitina tafi muni a wajenki.
Ba abin da zai faru, za ki gani kuma.
Gaskiya Rukayya, ba ki da mutunci. Bai kamata ki zo har gidanta ki ziga ta ta tayarwa da mijinta hankali ba.
Ba za ki gane ba Farida.
Rukayya, mijina zai aure ki. Kina son sa da gaske ko kuwa?
Ba zan munafurce ki ba. Idan na ce miki ba na son mijinki, na yi miki ƙarya.
Shegiya munafuka maciya amana.
Kwanjani fuska ta kika mara, ke kuma rayuwar ki na mara.
Na san za a yi hakan, shi yasa na ce miki ba za mu dawo ba, amma sai da kika matsa muka dawo. Ba ga irin ta nan ba.
A faɗa a gane wannan aikin.
Dalla mana ku buɗe mana ƙofa.
A buɗe mana ƙofa mu tafi.
Ka bari Allah zai maka.
Ka buɗe mana!
Lokaci ne ya kuma lura hujja, wannan aikin alƙalai ne. Babu hujja to ba a samun dalili. Hujja.
Ba dai bara. Zan karɓi lambar ɗaya a wajen matar gida.
Kaɗan daga illar gaya mata da na ce karki kenan. Da kin shiru da bakinki da haka bata faru ba. Gashi ta ƙare a kanki.
Wallahi wannan marin da ta mun bai ban tsoro ba, kuma hakan ba zai sa in janye daga auren mijinta ba. Wallahi sai na aure shi.
Ai kuwa idan kika aure shi, kin san abin da kika aura, don kuwa kin gayyato wa kanki tashin hankali da kanki.
Wallahi tallahi kamar na auri mijinta na gama. Kuma wallahi sai na kore ta daga cikin gidan nan, za ta san ni ta yi wa haka.
In Ruqayya.
Hankalina ya kai ƙololuwa wajen tashi. Na rasa inda zan sa kaina. Da daddare Abban Jiniyo ya zo, na je na mishi magana batun aurensa da Rukayya.
Abban Jiniyo, ina son magana da kai.
Magana me fa?
In ka bani dama za ka ji kowace iri ce.
Na baki dama.
Maganar da aka faɗa gaskiya ne za ka ƙara aure?
Wa ya faɗa miki?
Baka bani amsa ta ba.
Ba gaskiya ba ne, amma wa aka ce zan aura?
Ruƙayya.
Ba gaskiya ba ne.
A lokacin da ya gaya min babu wani abu tsakanin shi da ita, na yarda. Amma sai dai abin da ya dinga tayar min da hankali shine kiran da take mishi cikin dare da ya kuma mishi text kala-kala. Na nuna mishi bacin raina, hakan har ya jawo mana matsala muka yi faɗa da shi. Mun kai kwana ɗaya da yini ɗaya ba ma magana.
Na ga alamun aure na yana nema ya lalace kuma abubuwa suna ci gaba. Na yi ƙoƙari na tashi tsaye na daƙile duk wata alaƙa da ke tsakaninsu.
Yanzu kin daƙile alaƙar da take tsakaninsu ko kuma har yanzu sun ci gaba?
Na daƙile duk wata alaƙa da ke tsakaninsu.
To amma wace hanya kika bi kika daƙile alaƙar?
Abu na farko, nasiha ba zai daidaita komai ba. Na biyu kuma, bin komai a hankali ba zai daidaita al'amuran ba. Hanya ɗaya ce kawai za ta gyara komai.
Wacce kenan?
Hanyar tashin hankali ita kaɗai ce maslaha. Ai kuwa na je na yi tashin hankali saboda na kira Farida muka je gidan su Rukayya takanas ta Kano. Ai kuwa ranar sun ga tashin hankalin da ba su taɓa gani ba, sun ga masifa, sun ga bala'i.
Hujja, hujja, hujja.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Jiki, kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatarka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilolinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren tun da nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hancina, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yallaɓai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Borno Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata ka yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai me zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru.
Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago, ban same shi ba sai a nan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is Mine. A dama na gaya muku, in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil, sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen duk kalan turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Wari da cikawa ake ta biɗa, in wani ya karya sai wasu su yi ta faɗa. Zan baki da garkuwa ta gudun sanadi don kariya ga magauta da masu faɗa. Tunda dai har aka buga tambari na masoya, zan shiga ayari.
Ni kwa zana yi maka tanadin soyayya kai alfahari.
Zuciya da jini sun gauraye da yabonki a wannan lamari.
Zana bi ka ka ja ni a hankali don ka nuna min sassan gari.
Tafiya sannu sannu a hankali, kwana yau sai babban gari.
Samun ka lallai ne dace, na rasa ka asara ce. Ina da hujjar da ta yi mini garkuwa, in kuna ɓoye ta ba zan
Lafiya na ganku haka?
Na zo ne na jefa ki cikin masifa.
Subhanallahi wa iyazu billahi. Masifa kuma wace irin masifa?
Na zo ne na kashe ƴarki Ruƙayya. Tana ina? Ina take?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi na maganar kisa? Ki kashe ta fa kika ce.
Eh.
Subhanallahi. Me ya zafi haka? Laifin me ta miki zaki kashe ta?
Ban sani ba, ni ce ajalin ƴarki. Wallahi sai na kawo ƙarshen ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wal iyazu billahi.
Umma, Ruƙayya ba ta da mutunci. Duk abin da ya faru da ita, ita ta janyo wa kanta.
Ba ta da mutunci me ta yi? Laifin me ta yi? Ai sai a gaya mun abin da ta yi.
Ba a sani ba.
Kin kashe ta ba.
Me ya tashi hankalinka?
Ke kika tayar min da hankali ma.
Dan kawai na baka wannan labarin shine na tayar maka da hankali?
To ai biki sanya na ji ba ne.
Ya kaji?
Kin ga Aunty Zainab, dan Allah dan Annabi ki bani amsa. Kin kashe ta ko baki kashe ta ba?
A yadda ka gani, ka yi tsammanin za ta ci gaba da rayuwa ne?
Yanzu kina so ki ce min kin taɓa yin kisan kai kenan, Aunty Zainab?
Mm, ban taɓa yi ba.
To amma ya aka ke kashe Rukayya bayan kin ce min baki taɓa yin kisan kai ba?
Labarin ai bai ƙare ba.
Labarin ya ƙare tun da har kin kashe ta.
To idan na kashe ta, me yasa bana gurin 'yan sanda?
Shikenan, na ji.
Labarin zai ci gaba.
Ki yarda wukan nan.
In yadda wuka fa kika ce?
Me zaki da ita?
Tana da amfani.
Amfanin me?
Ke? Security ce ita gunna, idan ta kawo min farmaki babu wani wuka ai sai ta ci ni da yaƙi.
Ga wuka a hannunki, sannan ga jini. Ba za ki ji da daɗi ba. Har ki yadda ita. Yanzu haka za mu tafi hannunki da jini?
Me in na je gida a haka? Ai ba wanda zai gane.
Bai kamata ki tafi gida haka ba, gaskiya. Mu tafi mu je gaba, mu tsara keke napep. Maybe za mu samu shago a gaba sai in sai wata, ki wanke hannunki.
Ke ku Rukayya, me ya kai ki shiga sabga wa'annan yaran wa'anda duk abin da suka yi maka sun ci bilis, ba abin da za a yi da su?
Haba Umma, ni yanzu akwai wata mace da ta isa ta yi min abu har ta ci bulus a kaina?
Haka kike gani, yanzu wannan idan ta kashe ki, ya zan yi? Ai kin ga ta cuce ni.
Haba dai Umma, ki daina maganan kisa. Yanzu wannan har ta isa ta kashe ni? Dan Allah Umma ki daina irin wannan magana.
To na dai gaya miki, ba ke ba mijinta, saboda haka ki fita daga harkarsa.
Haba dai, ya zaki ce haka? Gaskiya ni ba zan iya fita daga harkar shi ba saboda wallahi ina son shi kuma shi ma yana so na.
Don uban ki rufe min baki. Yanzu wannan idan ta kashe ki, da wa zan zauna? Wa zan gani in ji daɗi? Eh, ana baki kina faman kin karɓa. Tsakani da Allah fa, to bari ki ji, idan ke kin gaji da ganina, ni ban gaji da ganin ki ba. Saboda haka yadda na ce miki, ki fita daga harkar su, ki ƙyale su, ki sabgarki. Kin ji na gaya miki.
Umma wallahi mijinta yana so na kuma zai iya yin komai a kaina.
Ƙarya ne. Yana son naki ya kasa hana ta ta zo ta ci mutuncinki, gashi ta zo ta ci mutuncinki, ta ci mutuncin iyayenki, ki ce wani yana son ki? Ai duk wani abu da zai yi dan ya burge ki, zai iya yi saboda yana so ya aure ki, amma bari ki ji in gaya miki, daga zarar kin zama gawa ba abin da zai kuma burge shi a tare da ke, ko zai auri gawa ne. A hirɗinki kin ji na gaya miki, ki fita daga harkar su.
Haba dai Umma, yanzu dan Allah ke zaki ba su dama su yi galaba a kaina kenan.
Galaba wace iri? Ki kiyaye ni, kin ji na gaya miki.
Haba Umma, dan Allah dan Annabi, sannan kuma ta yi nasarar raba ni da mijinta. Haba Umma.
Dan Allah rufe min baki. Idan ta raba ki da shi sai me? Ai ba kanki farau ba. A'a.
Kenan Umma ba damuwa, ta kafa min mummunan tarihi a rayuwata.
Ni dai na gaya miki, ki haƙura da mijinta, ba ke ba shi, Allah zai kawo miki wani. Allah ya kawo miki wanda ya fi shi alkhairi, kin ji na gaya miki.
Haba Umma, karo na biyu fa tana yin nasara a kaina. Bayan wannan fa kuma sai yau.
Nazir Ciroma duk irin dambarwar da aka yi a baya baki rabu da shi ba. To na gaya miki ba za ki aure shi ba, ko shi kaɗai ya rage namiji. In shi ne autan maza sai dai ki haƙura da aure. Kin ji na gaya miki, ki tashi ki shiga ciki ki cire wannan rigar ki canza kayanki. Har cikin gida yarinya ta zo ta ɗaiɗaita mu ta wulaƙanta mu da wuƙar ta tsirara an tana cewa sai ta kashe ki dan naci masifa, ki ce ke ba za ki rabu da shi ba, yana son ki, wani irin so ne wannan? Ba za ki tashi ba kike faman juyi? Ina amfanin baɗi ba rai. A Gudun da ba za a tsira ba kwanciya ta fi shi.
Na tsinci kaina a duniyar da ba tawa ba, amma na fi son zamana a cikin ruwa fiye da waje.
Bil Adam, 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 bil Adam. Na sha wahalar rayuwa ta kan tudu da ruwa.
Ni da kuke gani na kwanta da bokaye sun fi 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma na yi matuƙar mamaki matuƙa, saboda babu irin maganin da ban bata ba, tesis ba abubuwan da ban yi ba, amma wallahi tallahi abubuwa sun ci tara.
Wake wace irin yarinya ce da ba ta son yin ibada akan lokaci? Yanzu haka baki sallah asuba ba.
Abba, yanzu nake so in je in yi.
Kin san ƙarfe nawa ne yanzu take cewa yanzu zaki so ki je ki yi?
To amma bata san ina ne garinsu ba, bata san iyayenta ba, ba za ta iya gane kowa ko komai ba.
A gaskiya bata san kowa ba don ba ta gane kowa.
Da ka san wace ce kake tare da ita a gidanku, da tuni kun rabu da ita. Kana tare da wata halitta ce guda biyu, ɗaya bil adama, ɗaya kuma jini.
Ni kake cewa zaka ci mutunci na har kana iya nuna min yatsa akan wannan yar iskan da bata da asali?
Ashe Faruk, da hankalinka da tunaninka zaka jawo mana masifa ka kawo mana cikin gida? Ka ɗauko mai ya kawo mana gida.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Ba na cin wannan abun. Ba zan ci wannan kifin ba. Akwai amana tsakanina.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam,
Bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Malam, kakka raina min hankali. Ina so ka sani ina da masoyan da suke so na suna kuka da hawayensu. In so su na ƙin yi soyayya da su.
Faruk, lafiyarka kuwa? Me kake yi a nan wajen? Ka zo ka keɓe da yarinya a cikin lungu, ko kai ma baka da hankalin ne?
Faruk, ka daɗe baka ɗauki mataki a kaina ba. Na faɗa in dai akan wannan tsinanniyar yarinyar ce. Na faɗa, Faruk.
Wace ce ke ni? Hajiya, ki ja ma anti Atika kunne. Ta cire idon ta kan fata, idan ba haka ba wallahi zan mata rashin mutuncin da har ta mutu ba za ta manta da ni ba.
Haba anti, me yasa kike
Kulawa.
Fanta, Fanta, Fanta.
A cikin wannan duniyar wani ke rayuwata.
Bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam, bil Adam.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Kore and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.